Kuma mummunan zato abu ne wanda Allah kan iya kama bawa da shi. Wani abin da ya kamata mu lura, saboda hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud, hadisin sa yana cikin littafin da muke karatu nan, insha Allah za mu iso gare shi. Yana hadisi na 2289 a littafin Al-Adab al-Mufrad. Bai kawo ba, mu kawo ga hadisin ba, amma hadisin Abdullah bin Mas'ud yake: ma yaqalu al-masruq minhu yatabanna, wanda aka marsata ba zai gushe ba yana ta mummunan zato. Wanda aka marsata bai gushewa yana ta mummunan zato hatta ya tsira a'zama min as-sariqi, har sai an waye gari ya fi barawan yawan laifi. Abdullahi bin Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya faɗi wannan, kuma maganar ta ta inganta, babu shakka gaskiya ne. Ya faɗi wannan maganar, ya ce kai da aka maka sata, bala'in da zai biyo baya shine zaton da zaka yi kai. Wannan zato in baka yi hattara ba zai kai ka samun zunubi fiye da barawan da ya maka sata. Ashe zato yana zama aibu ga mutum. Ya za a yi wa mutum sata amma kuma ya fi barawan laifi? Akwai Sheikh Abdulrazzaq Al-Badr cikin littattafan malamai na Saud a yanzu, Sharh al-Adab al-Mufrad, sharhin hadisi na 159, ya ce dan idan aka yi maka sata to shedan zai amfani da wannan dama na sata ya riƙa sa maka munanan tunani a zukata, a zuciya. Akidun kula, ai babu shakka wani sai in banda wani waye kai inda nake ajiye wannan kuɗi. Tana yiwa ma ka ce matanka ne, la shakka wannan ita ce ta ɗiba maka yana ko ɗanka. Har dai a kai ga idan zato ya ɗan yi ƙarfi sai ka kira ma 'yan sanda ko ka kai ga kotu, ai an mun sata amma ina tuhumar wani. To da aka tafi aka kamo wannan mutum ne, domin idan ka kai gaban hukuma kana da tuhuma, ai hukuma ba za ta ƙyale ba. Kai an maka sata baka kawo ɓarawo ba, amma ka kai akan zato ka kai ƙara ga hukuma. Da hukuma ta ji wannan zato sai ta ce to a kamo wanda ake tuhuma a kai. Ka ji inda zunubin naka zai fi na ɓarawo. An kamo magidanci, ba mamaki magidanci ne an tsare abincin iyalansa, kulawa da iyalan da sauransu, ɗawainiyar rayuwa duk gaba ɗaya ta tsaya saboda zargin da kake masa. Tana yiwuwa bayan an ɗauki wata da watanni ana bincike za ka ce ba shi ba ne, sai aka sake shi. So yanzu hakkinsa fa da kai satan da aka yi ma wanne ya girma. Saboda haka yasa zato na da haɗarin gaske, zato yana da haɗarin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu toshe kafan da zato ma zai iya shigowa gare mu, mummunan zato. A toshe duk wata kafar da zato zai iya shigowa. Shi yasa aka samu hadisin Abu Huraira wanda yana sahihu Bukhari, sahihu Muslim, sunan Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa dhanna, ku kiyaye zato, fa inna dhanna akzabu hadith. Saboda zato shine mafi ƙaryan zato. Wannan yasa as-salaf magabata ba su yi wata wata ba ta wajen daɗe dukkan wata kafa da za a iya samun mummunan zato ta shigo. Duk kafan da zai zama mummunan zato zai shigo ta wajenka, to salaf suna toshewa, suna mana gargaɗi. Idan aka samu mutum ya faɗi wata magana ne, to idan har ba ka iya samu wannan mutumin ka samu ƙarin bayani, a kun kai mummunan zato gare shi, domin zaton wata ƙofa ce da shi ke amfani da ita ya yaƙi imaninka. Kamar misali akwai Sayyidina Umar, inda Sa'id bin Musayyib ya ba da labari. Sayyidina Umar ya ce Sayyidina Umar ya faɗi wasu kalmomi guda 18 waɗanda suka zama darasi ga al'umma musulmai a duniya. Kalmomi guda 18 saboda jagora ga rayuwarmu. Sayyidina Umar, waɗannan kalmomi guda 18 malamai sun ɗauka sun rubuta sun aji, ba za mu ƙirga su a yanzu ba, amma zan faɗa muku guda biyu daga cikin kalmomi. Sayyidina Umar ya ce la tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin sharra. Idan musulmi ne ya faɗi wata kalma, in ji Sayyidina Umar, in dai mutum musulmi ne ya faɗi wata magana, to maganar kar ka yadda ka ɗauka sharri ne. Wa anta tajidu laha fil khairi mahmala. In dai har za a iya ɗan samun damar yadda za a fassara maganar da alkhairi, to kar ka yadda ka fassara wannan maganar da sharri, in ji Sayyidina Umar. Wato abin nufi shine duk inda ka ji musulmi aka ce ai wane ya ce kaza, To kai mar kyakkyawan fasara. Kar ka yadda ka ce a madama zai faɗa wannan ba mun riga mun sani mutumin banza. La, in dai mutum musulmi ne aka ce ya ce kaza, maganar in dai ba ta da daɗi gare ka, musamman ma idan ba za ka samu damar haɗuwa da shi ba bare ka samu sharhi, to ka yi ma maganar kyakkyawan fahimta in dai akwai yadda za ka yi tawilin ta, saboda me ka daɗe kafan da shedan zai iya shigowa gare ka don yi wasa da zuciyarka. Ga misali guda cikin dubu wanda za a ce ma ai marigayi Gumi, Allah ya ji kansa, ya ce siyasa ta ji sallah. Kaga wannan kalma ce da in ka ji ta ka ce ya za a yi a ce siyasa ta ji sallah. A kuma yanzu Gumi na da rai ne bare mu same shi mana bayani, ba yi da rai, amma kai ka san Gumin nan malami ne daga cikin malamai da suka karanta da addini a kasan nan. To tunda ya faɗi wannan magana sai kai sanyi yadda za ka yi kai tawilin magana ta hanyar alkhairi, ka bar shi ka nema masa gafaran Allah. Allah ya samu gani. Amma kar ka yadda ka ɗauki maganar da ta fito daga bakin musulmi, in ji Sayyidina Umar, ka fassara ta da sharri in dai akwai kafan da za a fassara wannan magana da alkhairi. Idan ba kai haka ba, to ka ba da damar shedan zai shigo zuciyarka ya yi wasa da hankalinka akan wannan magana. Wannan magana ce cikin maganganu 18 da Sayyidina Umar ya faɗa, waɗanda malamai ke cewa duk wani littafi na tarbiyya bai yiwuwa a samu wannan littafin an gama shi ba a sa waɗannan maganganun Sayyidina Umar ba. Sannan sai Sayyidina Umar bayan ya faɗi wannan sai ya ce wa man ta'arraba li tuhumati, duk mutumin da ya ji turo kansa har aka kai ga zarginsa, fala ya luman man asa bihi dhanna, to kar yayi zargi ga wanda ya mummunan zato a kan shi. Me yake nufi? Kai ma kar ka aikata abin da mutane za su yi mummunan zato a kanka. Idan ko ka faɗi wata magana wacce jama'a ba su gane ba, to haramun ne mutane su yi mummunan fassara a kanka. Kai kuma ba kar ka aikata abin da jama'a za su yi mummunan zato gare ka. Wato musulmi kullum ya zama yana ƙoƙarin kare kansa daga abin da zai haifar da mummunan zato. Wannan yana cikin maganganu na Sayyidina Umar bin Khattab wanda malaman tarihi suka yi magana akai. Yana akwai littafin Ibn Hibban, muhimmin littafin da ake kiransa Rawdatul Uqala, Rawdatul Uqala hadisi na 52. Idan ka duba Rawdatul Uqala da kuma Ad-Durr Mansur, tafsirin al-Imam Suyuti, mujallal 7 shafin 566. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas, shi ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa naha Allah ta'ala al-mu'min an yadhunna bil mu'min sharra. Abdullah bin Abbas ya ce Allah ya hana mumini yayi wa wani mumini mummunan zato. Allah ya hana mumin yayi ma wani mumini zato na sharri. Shi yasa sai na Umar ya ce in ma ka ji wata magana daga bakin mumin, yi ƙoƙari ka fassara ta hanya mafi kyau, ka ƙyale batinin ta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda shaytan ya nuna maka na sabanin haka, ka nema ma wannan mutumin gafaran Allah, saboda daɗe kafa na damar da shaytan zai samu ta amfani da wasu wasi, ta amfani da zato ya halakar da bayan Allah. Me yasa Abdullah bin Abbas ya faɗi wannan? Abdullah bin Abbas, kamar yadda muka sani, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa shi da yake ilimin Alqur'ani, saboda addu'ar da manzon Allah ya masa sau biyu a rayuwarsa. Manzon Allah yana masa addu'a, Allah ka ba ma yaron nan fahimtar Alqur'ani. Allah ya ba mu Abdullah ibn Abbas fahimtar Alqur'ani. Abdullah ibn Abbas ya ce a cikin Alqur'ani Allah ya hana mumini yayi zaton sharri ga wani mumini. Allah ya hana mumini yayi zaton sharri ga wani mumini. Idan aka ce zaton sharri, idan babu zahiri babu hujja kenan, Allah ya samu gani. Amma idan akwai hujja ba zato ba ne. Idan akwai hujja ba zato ba ne. Mutum ne ya saci kaya, an kama shi da sata, an hukunta, kaga wannan ba zato ba ne ko? Amma abin da baka da hujjarsa, zuciyarka ka riƙa saka ma tunani, wanda shi ake ce masa zato. To in dai baka da hujja kan abu, wata magana da wani mutum ya faɗa ko abin da aka ce ma wane ya aikata, baka da hujja kai, to haramun ne kai mummunan zato gare shi. Dalilin da yasa Abdullah bin Abbas ya faɗa, saboda Suratul Hujurat, Suratul Hujurat aya ta 12: Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithmun.
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku nisanci yawan zato, saboda lallai sashin zato yana zama laifi wajen Allah. In ka duba tafsirin Ibn Kathir na wannan aya da Zadul Masir fi ilmi tafsir, mujallal na 7 shafin 470, Ibn Kathir ya kawo bayanin Abdullah bin Abbas. Sannan haka ma tafsirin Zadul Masir na Ibn Jawzi yana cewa Abdullah bin Abbas ya ce ƙarƙashin wannan aya Allah maɗaukaki ya hana mumini yayi zaton sharri ga wani mumini. Kuma akwai hadisin Abu Hurairah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza hafattum fala tabghu, idan hasada ta zo muku kar ku nemi abin da hasadan ta sa ku. Wa idza zanantum fala tuhibbu, idan kun yi zato kar ku tabbatar. Wa idza tatayyartum fanbu, idan canfi ya shigo muku to kar ku yadda canfin nan ya hana ku aikata abin da za ku yi. Wa ala Allah fatawakkalu, ku dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin na 3942. Saboda hasada tana shiga zuciyar kowane dan adam. Amma menene hasada? Hasada shine kyashi ko jin haushin wata ni'ima da Allah ya ba mu wani. Ba ta zama laifi sai idan ka furta maganar da take da asali da wannan hasada, ko ka aikata wani abu a dalilin wannan hasada taka. Amma idan ka danna hasada a zuciyarka to ba hasada ba ce. Manzo Allah yake ku danna hasada a zukatan ku kar ma ta fito. Shi yasa malamai suka ce idan ma hasada ta zo maka akan wata ni'ima da Allah ya ba ma wani, ba abin da ya kamata shine ka yi ƙoƙari ka nemo sadaka ko alheri, ka zo ka yi mar wani gagarumin kyauta, ka yi musafaha da shi, ka yi masa addu'a, to ka kunya ta shedan. Shedan ya ji kunya, saboda dama shedan yana so ne ka amfani da hasadan ya halaka ka. Ya za a yi wane ya samu kaza, to amma sai ka zo ga ah wane kai ne ka sai babban mota haka mai kyau ne tsada, sai ga 10,000 a sai mai aka. Sannan ku yi musafaha, Allah ya maka albarka, Allah ya kare ka daga sharri. Magana ta kare, shedan sai juya ya ji kunya, ya ji kunya domin wanda ake son kai hasada da shi din yanzu ka nuna kai masoyinsa ne, saboda haka ba zai taɓa tafiya da cewa kai kana hasada shi ba. Manzo Allah ya ce idan hasada ta shigo ma kar ka fito da ita, ka danne. Na biyu, idan zato ya zo maka na sharri fala tuhiqqu, kar ku tabbatar da wannan zato. Idan zato ya zo a zuciyarka wane yana kaza, a kar ka yadda ka tabbatar, kar ka yi aiki da wannan zato. Sannan canji shi ma yana shiga zuciyar mutum. Don abubuwa uku ɗin nan ba ka iya hana zuciyarka karɓan da hasada da mummunan zato, sannan da canfi suna shiga zuciyar kowa, amma matuƙar ba ka yi aiki da su ba, ba su da tasiri. Idan ba ka yi aiki da su ba, su da tasiri. Wanda shi yasa ya dace da aya ta 12 ta suratul Nur, wanda Allah madaukake ya ce laula iz sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji maganar banza, zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra. Kaga ba wai shigan zaton zukata ne laifi ba, idan zaton ya shigo sai kai kyakkyawan zato ga dan uwa mumini. Shi ne abin da sai Umar yake faɗa, abin da Abdullahi bin Abbas yake faɗa, kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa idan kuka ji labari mara kyau ba za ku yi kyakkyawan zato ga muminai maza da mata ba? Ku yi kyakkyawan zato ga muminai maza da mata. Wa qalu hadha ifkun mubin, cewa wannan ƙarya ce kawai mabayyana. Na ce ma wane yayi kaza, ya ga ƙarya ne. Kar ka yadda ma ke dan ya yi taka a zuciya ga shi haba ni dai na ga take taken sa kwanaki na lura kaga wani lungu da muka haɗu, lalle magana biri yayi kama da mutum, to kaga ka shiga tarkar ma da an faɗa ƙarya ne kawai sai ka wuce. In dai maganar banza ka faɗa akan mumini, ana faɗa ki ƙarya ce. Muna zato babu hujja, dan abin da zato ya dogara akai shine abin da ya zama babu tabbas akai.